أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanil muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, goron Juma'a, barkamu da Juma'a. Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'inmu da bautanmu baki ɗaya. Allah ya sa su a mizani, albarkacin darajar Annabi da Kur'ani. Gaskiya ina son na ɗan ba da shawari takaitacce ga mu 'yan Najeriya. Kar ka yadda ka sai da 'yancinka akan naira 500 ko 1000. Akwai mutane da suke bi gida-gida, anguwa-anguwa, suna karɓan voter cards na mutane, suna ɗaukan wasu nambobi daga cikin voter cards ɗin, a baka 500, wani a bashi 1000, 2000. Wannan wawanci ne da jahilci. Ya za ka ɗauki 'yancinka ka sai da shi a matsayin shekara 10, a matsayin shekara 8? Ka sai da 'yancinka a matsayin shekara 8, wannan jahilci ne kai wallahi. Ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne. Baka sai da 'yancinka ba ma, ka duba yadda mulki take tafiya da kai. Sannan ka ɗauki 'yancinka ka sai da shi a naira 500 ko 1000, me za ta ma? Nawa zama nawa da ka yi kashe naira 1000 ko ka kashe naira wannan kuɗi? Wannan wawanci ne, kar ka yadda da wannan wawanci. Wallahi mutum ko miliyon 1 da ya baka, wallahi ba daidai ba ne ka ɗauki wani 'yancinka ka sayar mishi. Sabida me? Sabida ka je ka zaɓi abun da zai amfani addinin ka, ya amfani musuluncin ka, ya amfani komai naka, ɗan uwanka. Amma a baka naira 500 ka je ka sai da 'yancinka, wannan wawanci ne da wautanci wallahi. Talaucin bai kai ga haka ba. Kar mu yadda da irin wannan, kar mu sake a dinga ɗaukan naira 500, 1000 ana bamu akan matsayin wannan abu muna karɓa. Wannan wawanci ne. Ina jan hankalinmu, ina kuma jan kunnenmu akan wannan. Duk wanda ya ji, don Allah ya kiyaye wannan, a kiyaye wannan abu. Ni ban gani da idona ba, amma na samu labari. Ni ban gani da idona ba, amma na samu labarin ana haka. Kar mu yadda da wannan, kar mu yadda mu wawantu da wannan abu. Kul, kar mu yadda, ƴan uwa, mu kiyaye wannan abun don Allah, don Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.